Sashen yaɗa labarai ta intanet na Daily Trust ke gabatar muku da Shirin Najeriya a Yau. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Muhammad Awal Suleiman ne da sauran abokan aiki ke muku barka da warhaka ta cikin wani sabon Shirin Najeriya a Yau. Tun 22 ga watan Mayun 1973 da aka ƙirƙiri tsarin yi wa ƙasa hidima ga duk wanda ya kammala karatun digiri ko babbar difloma, inda duk shekara ake kashe miliyoyin kuɗi wurin lura da dubunnan masu yi wa ƙasar hidima da ke fitowa daga jami'o'in ciki da wajen Najeriya. Ranar 22 ga watan Mayun da muke ciki, tsarin tafiya hidimar ƙasa da Janaral Yakubu Gowon ya samar domin samar da wata hanya da za a haɗa kan 'yan Najeriya zai cika shekara 50 da kafuwa. Shirin Najeriya a Yau ya tattauna da waɗansu da suka hidimta wa Najeriya a ƙarƙashin tsarin na NYSC a shekarun baya. Ya ji yadda wannan tsari ya shafi rayuwarsu, mun kuma ji ta bakin waɗansu da a halin yanzu suke hidimta wa ƙasar. Mun faro shirin ne da jin ta bakin waɗansu da suka yi hidimar ƙasa a farko-farkon fara tsarin NYSC. Ga yadda tattaunawar tamu ta kasance.
Ni sunana Aliyu Ahmed Janyau. Sannan kuma na yi NYSC a shekara 1987. Kuma na yi serving a Benue, Makurdi State, jihar Makurdi.
Na'am. To a wancan lokacin da ka yi hidima wa Najeriya, akwai wani abu da za ka ce ya ka ƙaru da shi ko kuma wurin da kai hidimta wa sun ƙaru da kai?
Eh, ƙwarai sun ƙaru domin ni dai by profession accountant ne a kawo. Kuma na yi hidima a NNPC depot na Makurdi wanda aka ce ma Afi depot. To kuma na yi shiga aiki gadan-gadan, ba bambanci da ni da ma'aikatansu da ni da ke NYSC. Domin ina iya tunawa idan masu ɗaukan mai na wannan depot ɗin sun ka zo, kuma an cek mun ka amsa mun ka ba da receipt, na kan ɗauke su kai su banki a je a biya, sannan in dawo da wannan evidence su ne ake ƙoƙari a sarrafa a ba mutane dama su je su ɗebi su ɗauki mai daga wannan depot ɗin. To kaga sun ƙaru. Ne kuma na san na ƙaru da ilimin da an ka bani dama na samu domin na ga aiki gadan-gadan. To yana alfahari da wannan.
To wannan hidima ta ƙasa da ka yi a wancan lokacin, shin akwai wani tunani da kake da shi akan wani ɓangare na Najeriya da ya canza bayan ka yi hidimar ƙasa?
Eh, ƙwarai. Kaga lokacin ɗin da mun ka yi wannan hidima ta wa ƙasa hidima. Wato duk inda mun ka shiga cikin gari, za ka ga mutane suna sheƙi da alhini, abin ga alhini a ga manyan mutane sun zo. Ina ya tunawa kamar shi gwamnan Jigawa wanda ya ci yanzu, Umar Namadi, ana cewa wanga har ya gama NYSC, amma dai uwayen shi masu kuɗi ne ƙwarai, ana ganin shi very ga ya ƙaramin hakan gaga jiki. Ka gani? To da kai ba ma mai ko ɗan sanda. Sannan ma abin ma alfahari, idan ka sa kayayyakinka na NYSC, kakan je nan wannan air base na Makurdi, yan jiragen su masu zuwa kai mail Lagos, sai kawai dai ka je ka bi layi a ɗauke ka kai ka, in ka je ka yi abin da haka in kuma za su dawo jiragen na mai sai ka biyo ka dawo, ko ba a tambayar ka. Kaga wannan ya zama abin alfahari. Sannan da kuma su abokan aikin service da mun kai da su, mutane ne daga Lagos, Enugu, Arewa, kowane ɓangare, amma za ka ga kamar uwa ɗaya uba ɗaya ake, saboda akwai aminci da mutunta juna. Wannan makasudin da ya sa aka ƙirƙiro yan wasi ga lokacin da yana aiki ƙwarai. Ba za a yi kaga wani ɓangare ya ja ya ce shi ɗan kaza ne, shi Bayarabe ne, Inyamuri ne, Bahaushe ne, Bafilatin. No, an haɗu gaba ɗai ana ta hidima daddaɗi.
Sunana Yusuf Zango, na yi bautar ƙasa, yi wa ƙasa hidima a 1900.
83 a Lagos. Na yi primary assignment ɗina a Lagos Chamber of Commerce.
To a wannan lokaci da aka tura ka jihar Iko a 1982 domin hidimta wa ƙasa, ka taɓa barin garinku na asali domin zuwa wani wuri na daban?
Gaskiya lokacin da na je na ga wannan, sai na rasa to ina zan kama. Saboda na tashi na yawanci daga Funtuwa zuwa Kaduna ne. Na je ne makaranta a Bayero University Kano, so duk yawaci na bai wuce wajejen wa'annan wuraren ba. To, amma wani tunani ya zo min ya lokacin da na dawo gida na faɗi wa mahaifina, bai ma damu, ya ce to sai ka tafi. Na zauna na diba na ce ah, to amma ƙila fa a Lagos akwai wanda bai kai ni ba yana rayuwa a wurin nan, so ina jin ni ma ai zan iya rayuwa. Saboda haka sai na tashi na ce kawai zan tafi. To inda Allah ya taimake mu kuma a lokacin akwai Nigerian Airways suna zuwa Lagos daga Kaduna, kuma kuɗin ina ji ₦50 ne kuɗin tiket. Banda ma cewa ₦50 kuɗin tiket, in kana NYSC ka zo ka gwada cewa kana da za a yi maka raguwa ta kashi 10% na wannan.
A jirgi kenan ma ka tafi?
A jirgin sama ma na tafi. Da na je ma ban taɓa zuwa Lagos a lokacin. Ni yanzu ma ba zan iya ma tunani ya aka yi na kai kaina inda mun yi camping a wata makaranta a nan Agege, irin a Teachers College ce. To nan muka yi abun nan. A Lagos suna da guda biyu a camp site, akwai wani a Ikorodu da wannan na Agege, to ni a Agege na yi.
A wancan lokacin da ka yi bautan ƙasa, ko akwai wani abu wadda ka yi ko aka yi maka a jihar Legas wanda za ka iya cewa ya taɓa rayuwarka na alheri ko kuma akasin haka?
Abin da dai kawai na sani shine cewa saboda inda na yi service shine cewa private organization ne a ƙungiyar masu masana'antu na Lagos. A lokacin ma da muka je suka ce to gaskiya mu mun anshe ka da aka tura ni wurin, amma mu ba mu da gida da za mu aje ka, kuma ka san lokacin dole condition ɗin da abun nan da aka ba da shine cewa dole sai wanda zai ɗauke ka ko ya baka gida ko kuma ya baka kuɗin haya inda za ka samu gida. To ni da suka ce mun ba su da gida, ni abun sai ƙara dugunzuma min, to a Lagos ina zan je in samu inda zan zauna? To amma sai suka ce to maimakon haka za su bani ₦80 in je in nemi haya. To inda Allah ya taimake ni akwai wani abokina wanda ya samu ɗaki inda yake yi wa hidima, sai muka je muka zauna da shi. Amma a wani abu ne da ba zan mance ba, su a wurin wannan wurin da na aiki sun ɗauke ni kamar ɗaya daga cikinsu, saboda haka ba ni samu wani bambanci ba. Akwai wani wanda Allah ya haɗa ni kuma wani abokin aikina, shi ma yana wa ƙasa hidima, wani Bayarabe. Wato hatta in ma muna zuwa mu ci abinci ranar tare. To in da yake ni aikina ya wata sa'a zan je wurare saboda zan kai zan na hulɗa da gidan watsa labarai, so wata sa'a zan kai musu wasu invitation ko kuma press release, so zai jira ni sai na dawo sannan mu je mu ci abinci. In ma zan kai ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 na rana zai jira ni sai. So mun samu abun nan sosai, sun ɗauke mu kamar ma'aikatansu, sun mutunta mu.
Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shafinmu na Aminiya da dailytrust.com ko ta kafofinmu na sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust ko twitter.com/aminiyatrust. Kuna iya ma lalubo Shirin Najeriya a Yau ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple Podcast da Google Podcast da Buzzsprout da Spotify da kuma TuneIn Radio. Ana iya sauraron Shirin Najeriya a Yau ta gidan rediyon Nas FM a kan mita 89.9 a yau da jihar Adamawa, ko Unity FM a jihar Filato a kan mita 93.3 da Progress Radio a kan mita 97.3 a Gombe, sai Badeggi Radio a Minna jihar Neja a kan mita 90.1 da kuma Freedom Radio a kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo, da kuma ta Trust Radio a trustradio.com.ng.
To madalla, a farkon shirin kun ji waɗansu da suka yi hidimar ƙasa a ƙarƙashin tsarin NYSC. Bayan tattaunawar tamu da waɗannan dattawa, mun ji ta bakin wani da ya hidimta wa Najeriya shekara 6 da suka gabata.
Sunana Abdullahi Umar, wanda aka fi sani da Comrade Shanono. Ni na yi makaranta ne a Jami'ar Bayero ta Kanon Dabo. Na yi bautar ƙasa kuma a garin Anambra a shekara ta 2017 a wani gari da ake cewa Alo London. Ita Alo London tana ƙarƙashin wani local government ne, wata ƙaramar hukuma da ake cewa Idemili South. Idemili na farko yana nufin maciji, maisa, a nan ne bautar ƙasa. To zuwa na bautar ƙasa a garin na ga abubuwa da dama. Misali, ba a kashe maciji. Idan ka kashe maciji sai ka mai burial, wato abin da ake cewa sai ka binne shi, kuma in za a binne shi akwai hidindimu da ake yi a bisa al'adun ɗan yankin gurin. Za ka siyo su lemuka, su waye su waye. Amma zamana a bautar ƙasa na fuskanci ƙalubale kuma na samu nasara, sai dai nasarorin sun fi yawa. Saboda a lokacin na samu na yi gurin sai da nama, kuma ina iya sai da dabbobi kamar shanu da waye, tun da ni na zo daga arewa zan yi waya kasuwanninmu na Hausa, in ana buƙatar dabba za a kawo min a farashi in siyar. Kuma na ƙara sanin mutane, mutane sun san ni, na zama kamar ɗan gari, har ma ina iya zuwa kasuwanninsu in kasuwanci ba kaɗai na dabbobi ba, kamar ƙwallon kashu, yazawa kenan da Hausa. Na sai da ƙwallon yazawa saboda akwai shi da yawa a bayan gidajenmu, zan samu a tsintan mun, sai a tsintan mun kamar buhu, rabin buhu, in na je ana samun kuɗi sosai. Na yi wannan. Kuma na sai da mai, in zan dawo zan siyo mai manja in dawo da shi arewacin Najeriya, wanda ana samun ɗan taro da sisi shi ma. Haɗu da mutane daban-daban, na ga al'adu daban-daban, kuma wannan zaman da na yi a shi ƙasa ta Anambra ya sa na san yanayin yadda Inyamurai suke rayuwansu da kuma al'adunsu. Misali, su duk abin da za a yi sai an je sai an haɗa da goro da kwalba da barasa. In za ka mutunta mutum, wanda mu al'adar mu sai dai goron, amma dai ba maganar barasa. Wani abin ya buɗe min ido sosai, kuma ya sa na gano cewa Najeriya tana da faɗi, mulkin ta ma sai wanda fasaha da kuma wanda ya zagaya ta, in ba haka ba za a yi ta samun matsala.
Yanzu ga wani da yanzu haka yake hidimta wa Najeriya.
Da sunana Mahmud Bello Usman. Na yi kamfin a Niger State a Paikoro kenan, wata local government a Niger State. Ina nan hidima ƙasa a nan Abuja. A ɓangarori ne da dama, amma a taƙaice da farko daga kan samun haɗin kai a kamfin, kun ga wuri ne na kazo na zo ba taɓa haɗuwa ba sai a wannan wuri na sati. Za ka ga mutane daban-daban da ƙabilu daban-daban kala-kala.